Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Kurkukun Lokaci. Karatu na 60 wanda ni marubucin littafin nake kawo muku. Kada dai a manta, a karatu na baya mun tsaya inda Abdin ya bayyana yake kuma neman duk wani ma'aboci izza wanda ya riga ya shigo masa gari bayan da ya suma. Ko me zai musu? Ya baza yanayin izzarsa ya tabbatar duk wani mai izza ta ku zo mu gani ya hallara. Har yanzu akwai mutane a cikin gidajen, amma mafi yawansu sun riga sun gama tsorata, wasu ma sun sume a tsaye. Saboda gidajen da ya rushe an samu makeken fili a tsakiyar garin. Ya tashi sama kan iska ya yi nazarin mutanen da ke ƙasansa. Idanunsa suna cike da hasken walƙiya kamar zai ƙone duniya baki ɗaya. Waye kai? Wani babban mutum sanye da kayan sarauta ya cije haƙora ya tambaya cikin ƙinƙina. Abdin ya kula cewa ƙafafunsa rawa suke yi a yayin da yake yin magana. Duk cikin tawagar wadda ta haura ta mutum 15,000 ma'abota izza, babu Sido dai ba ko guda ɗaya. Mutane kaɗan ne suka kai ƙololuwar sammai kuma sun yi shiru sun saje da ragowar. Duk wanda ya duba ya ga baya ganin adadin izza Abdin, sai ka ga ya sunkuyar da kai ƙasa. Kafin Abdin ya ba da amsa, Sadauki sanye da kayan yaƙi ya fito daga cikin ƙarƙashin ƙasa a daidai bayan mutumin da ya maganar. Kafin wani ya waiwaya, Sadaukin ya daki ƙafar mutumin. Ƙarar ɓallewar ƙashi ta yi sama, mutumin ya zube kan gwiwoyinsa. Nan muka tsaya wancan karatun, yanzu za mu ɗora. Kai baka kai matsayin ka yi tambaya ba, inji Sadaukin cikin fushi. Ya nuna sama inda Abdin yake. Wancan shi ne kwamanda, sarki guda ɗaya tak a wannan gari. Abdin ya ɗan yamutse fuska. Duk a cikin ransa, duk da cewa a cikin ransa jinjina wa mutum mutumin yake yi, to amma bai nuna akan fuskarsa ba. Ya kaɗa hannu kan iska. A take dukkan hadarin da ya rufe sararin saman garin ya juye zuwa baƙi ƙirin. Dunƙulen walƙiya ya fara fita daga cikin hadarin yana tartsatsi. Abdin ya nuna ɗaya daga cikin basamudan mutum-mutumin ƙasar da ya samar ‘yan mintuna da suka wuce daga cikin gidajen garin. Dunƙulen walƙiya ya sauka a kan mutum-mutumin. Tun ma kafin walƙiyar ta taɓa shi, basamudan ya juye zuwa toka. Ita ma tokar ta narke ta bi iska. Ya juyo wajen mutanen da ke ƙasa. Yana saman su yana lilo a kan iska. A samansa kuma ga walƙiya nan tana rawa tana fitar da hasken aradu. Idan ka hango abin daga nesa, sai ka rantse ɗan aiken mutuwa ne ya zo wannan gari yake son zai ɗauki rayukansu. A hankali ya nuna ƙofar garin, ku fice. Kafin ya rufe baki, sama da rabi sun ranta a nakare sun yi hanyar fita daga garin. Ragowar suka ɗan tsaya suka yi jim kafin su ma su nufi hanya. Akwai dunƙulen walƙiya ba adadi a samansu. Idan dunƙule guda ɗaya tak zai iya narka basamudan mutum-mutumi na dutse. Jikinsu ba zai yi wahala ba. Daɗin daɗawa ko kaɗan fa ba sa ganin faɗin izzar Abdin. Gwanda su koma su sanar da manyansu, in ya so sai su dawo da yawansu. Bayan awa guda babu sauran baƙi a cikin garin. Har wanda suke cikin gidajen a sume da wanda suka gama tsorata, Abdin ya sa an fito da su an yi watsi da su wajen garin. Abdin ya sa aka share masa garinsa, aka ɓalle duk wani gida da wata ƙungiya ko kuma wata daula ta kama. Duk abin da suka bari kuma ya shiga cikin dukiyar baitulmali. A yayin da suke tunanin sun kama ƙasa sun kuma samu gari cike da sinadarin ki a banza, a lokacin mai garin ya bayyana ya kuma kore su. A halin yanzu, Abdin yana zaune a sabuwar majalisarsa. A kewaye da shi akwai shugaba Sani da Ranga da kuma Cemu. Kowa a cikinsu ya sunkuyar da kai suna tsoron abin da zai fito daga bakin Abdin.
Tabbas sun lura cewa shugaban nasa a fusace yake. Ranga yana so ya tambayi mai ya faru da sirikinsa mai suna Yunusu, to amma ya kasa. Shi ma shugaba Sani yana so ya yi magana a kan ikon Sani, to amma fa yana jin tsoro. Har yanzu suna tuno yadda Abdin ya sa aka tatsile kan Sulat. Ko kaɗan ba sa son irin haka ta faru da su. Ina so gaba ɗayan ikon Sani su dawo nan garin da zama. Dukkan tsaunukanku guda biyar ta haɗe da ɗalibansu. Ina son gaba ɗayan Biyakis ta dawo cikin garin nan. Ina son hakan ta faru cikin mafi ƙarancin lokaci. ‘Yan majalisa suka rintse ido. Sun fuskanci garin Abdu zai ci gaba da ƙara girma kuma zai cinye garuruwan da ke kan hanyarsa. Zuwa yanzu wannan wani abu ne wanda kusan duk wanda yake garin ya fahimta. To amma sun kasa fahimtar me yasa Abdin yake da yunwar gayyato mutane. Musamman suna ganin cewa duk wani mutum ɗaya da ya shigo cikin wannan gari kamar matsala ce zai ƙara jawowa. Ta ɓangaren su zai rage musu kamar iko da suke tunanin suna da shi, sannan ta ɓangaren Abdin kuma suna ganin matsala ce za ta ƙara faruwa kamar ta Sulat. Shugaba Sani ya daɗe a duniya saɓanin Cemu da Ranga, kuma tabbas yana da kaifin basira domin da ba shi da ita da ba zai kawo wannan tsawon rayuwa ba. Tuni ya fara yin hasashe a kan cewa hakan yana da alaƙa da yanayin neman izzar Abdin ko kuma dai fasaharsa. Akwai yiwuwar kwamandan yana samun wani abu a duk sanda mutane suka shigo garin. Shin hakan yana nufin shi ma zai ɗan samu wani abu idan ɗalibansa da ke ikon Sani suka dawo cikin garin? Bayan ɗan tunani ya yanke shawarar kwamanda shi kaɗai yake da wannan dama. To amma kuma idan dai yana so ya ƙara samun fada a gurin kwamanda, yana buƙatar ya shige gaba wajen kiran mutane su shigo wannan gari. An gama, kwamanda. Zan sanar da Tyren ta hanyar Irid da dukkan wanda yake ikon Sani. Ina mai tabbatarwa da kwamanda cewa ba za a samu matsala tare da mutanena ba. Sannan kuma idan ma kwamanda ya amince, zan shiga Biyakis na gayyato mutane. Duk wanda ya bi ka ya tsira, wanda bai bi ba ya halaka. Abdin ya gyaɗa kai a hankali. Ka gaya musu duk wani abu da zai faru idan suka ci gaba da zama a kan hanyarmu. Ina so kafin taron ya dawo ka tabbatar ka isar da saƙona zuwa kowane saƙo da loko na Biyakis. Kada ma ka yi tunanin guduwa ko kuma bijire mu. Duk inda ka shiga zan biyo ka. Shugaba Sani ya ji tsigar jikinsa ta tashi. Ba shi da niyyar tserewa ya bar ikon Sani da kuma ɗansa. To amma duk da haka sai da ya ji firgici a cikin ransa. Akwai fa alamun har yanzu kwamanda bai gama yafe masa ba. Ranga, Cemu, ina so a dawo da doka da oda a cikin garin nan. Kada a bari wani ya shigo min gari ko waye. Ku je, na sallame ku. Ba na so wani ya dame ni. Duk abin da kuke buƙata ku tambayi Gimbiya Juwaira. Gimbiya Juwaira kuma? Ranga da Cemu ba su fuskanci abin da Abdin yake nufi ba. Za ka iya cewa wannan ne lokaci na farko da suka ji sunan daga bakinsa. Saɓanin shugaba Sani, wanda tuni ya riga ya yi arba da gimbiyar a wancan lokaci da ya tsere ya bar Abdin. Abdin ba shi da lokacin ci gaba da ɓatawa a kansu, saboda haka ya nemi shugaba Sani ya yi wa sauran bayanin wace ce Gimbiya Juwaira. Da wannan ya sallame su. Bayan sun fice, ya leƙa cikin jakar tsafinsa ya kuma fito da gimbiyar. Har yanzu wannan budurwa ba ta farka ba, amma kuma ciwukan jikinta sun riga sun warke. Akwai wata sarƙa a wuyanta wadda take ta fitar da haske, a yayin da jikinta kuma yake zuƙe hasken yana ƙara warkewa, fatarta tana ƙara sheƙi kai ka ce ba ta taɓa yin wata rashin lafiya ba. Abdin ya ƙura wa budurwar ido tsawon daƙiƙu.
A ɓangare guda yana fa jin haushinta, saboda ta ƙi bin umarninsa ta janyo Munik ta san da labarin kurkukun lokacin. A ɗaya ɓangaren kuma yana jin tausayinta, saboda dai ko babu komai shi ne ya sa ta a halin da take ciki. Da a ce bai yi ƙoƙarin yin amfani da ita ya tsere wa ruwan zaiba ba, da bata shiga wannan hali da take ciki ba a yanzu. A ƙarshe ya yanke shawarar ya yafe mata na iyakacin wannan lokacin kaɗai. Ko don saboda yadda ta zaɓi ta bayyana masa halin da ake ciki duk da cewa Munik ta kama mutanenta. Idan aka kalli abin a natse, kiran Gimbiya cikin kurkukun ya yi matuƙar amfani, tunda dai ga shi har yanzu ruwan zaiba bai bayyana ba. Abdin ba ma ya so ya hango me zai faru idan da a ce da ruwan zaiba da Munik su ne suka tarar masa. A halin yanzu Munik ce kaɗai, amma kuma ga yadda abubuwa suke kasancewa. Tabbas ba don Juwaira ba, da Abdin bai ma samu damar zama a kurkukun har zuwa wannan lokacin ba. Yana tunawa yanayin yadda kurkukun take ƙarewa saboda ruwan zaiba ba ma tare da ya cimma wani abu a cikinta ba. Asali, Abdin ya so ya yi amfani da Gimbiya Juwaira ne ya cinye Biyakis ba tare da ya janyo hankalin ƙungiyar da ke kula da daulolin ba. To amma a yanzu amfaninta ya ƙaru. A yanzu da ya tunani, akwai ɗaya daga cikin Archbishop wanda suke bin sa da yake iya bin ƙanshin jikin ma'abota izza. Akwai yiwuwar ko da Archbishop ɗin sun zo, Abdin zai iya amfani da Juwaira wajen yaudarar idanunsu. Ya ɗan haɗe gira, duk sanda ya tuno da Archbishop ɗin sai ya ji zuciyarsa ta yi baƙi ƙirin. Irin wahalar da suka ba shi abu ne wanda ba zai misaltu ba. Tabbas ba zai so Juwaira ko kuma wani nasa ya faɗa tarkon wannan mutane ba. Daɗin daɗawa akwai ayar tambaya a cikin labarin wancan ma'aboci addini mai suna Rin. Zai yi wahala a ce daga zuwansa nahiyar har ya gano inda garin Abd yake. Magana fa ake ta nahiya guda, a cikin wannan nahiya akwai dauloli manya-manya har guda 4 zuwa 5. A cikin wannan nahiyoyin akwai ƙasashe. Kowace ƙasa za ka samu tana da garuruwa aƙalla 6. Sannan Abdin ya yi shiri sosai kuma ya caccanja fuska da dama a kan hanyarsa kafin ma ya zo Biyakis. Gano inda yake fa abu ne mai wahalar gaske, sai dai fa idan wani ne ya sanar da su cewa ga wajen da yake. A take sai fuskar Yunusa ta faɗo wa Abdin. Idan dai Yunusun yana nan da rai kuma yana bibiyarsa tuntuni, dole ɗan uwan nasa zai san rigimar da ke tsakanin Abdin da addinan nan guda 4. Idan yana so ya ga bayan Abdin, hanya mafi sauƙi da zai yi hakan ita ce ya haɗa shi da Archbishop ɗin guda 5, wanda dama an riga an ba su umarnin su kawo Abdin ko a mace ko a raye, musamman ma a mace. Ko da wannan tunani ya zo masa sai fuskarsa ta ƙara yamutsewa ta yi duhu. Yana tunawa akwai lokuta da dama a baya wanda malaman addinin suka cin masa a lokacin da bai kamata a ce hakan ta faru ba. Akwai fa matuƙar yiwuwar Yunusu shi ne yake cuno masa su. Ya cije haƙora. Akwai yiwuwar da sa hannun Yunusun a zuwan Rin garin Abd. Duniya tana da girma sosai. Daga sashen yamma inda malaman addinin suke zuwa daular Biyakis tafiya ce ta sama da shekara 40. Babu yadda za a yi su gano inda yake da wuri haka idan dai ba su samu wani rahoto daga ƙarƙashin ƙasa ba. Idan kuwa haka ne, to sama da rabin wahalar da Abdin ya sha a rayuwarsa da kuma fuskokin da aka tirsasa masa ya ringa canjawa duk saboda Yunus ne. A take tsanar da ya yi wa ɗan uwan nasa ta ƙaru. Ko kaɗan bai taɓa tsammanin da sa hannunsa a cikin abubuwan da ke faruwa ba.
Ta yaya zai kawo mutumin da yake tunanin ya mutu? Ya ɗora hannunsa a kan goshin Juwaira, ya danna izza cikin ruhinta. Bayan awanni gimbiyar ta farka. Har yanzu Abdin bai gama yanke shawarar me zai yi da ita ba. Tana kwance a gabansa, ta ma kasa ɗaga ido ta kalle shi. Ya taka zuwa tagar ɗakin ya tsaya. Da ƙyar gimbiyar ta tashi ta zauna a kan kujera. Tsawon daƙiƙu babu wanda ya ce uffam a cikinsu, kafin Abdin ya ce, "Me za ki yi wa garin Abd?" Ya riga ya yafe mata a cikin ransa, to amma baya son ya nuna mata hakan a fili. Hakan ne kaɗai zai sa ta kiyaye yin wani abu mai kama da haka a nan gaba. Na aminta zan yi duk abin da kwamanda ya ce. Tana magana kanta a sunkuye. Abdin ya juya a hankali ya kalle ta. Me kika sani a game da lokaci? Ba ta yi tsammanin tambayar ba, hasali ma ta yi tunanin Abdin zai fara ne da yi mata faɗa da kuma dai bambami na nuna ɓacin ransa da kuma rashin amincewarsa a kan abin da ta aikata. Lokaci. Eh, fasahar lokaci. Me kika sani game da ita? Ta ɗan yi shiru cikin tunani kafin ta ce, "Lokaci ba gaskiya ba ne. Haka shaihunmu na fadar Shure ne ya faɗa." Abdin ya ɗan haɗe gira. Wannan ne lokaci na farko da yake jin wani shehu da irin wannan fahimtar. Ya ce rana da wata su ne kawai suke tafiya. Idan rana ta fito sai a ce rana, idan ta faɗi sai a ce dare. Sannan kuma ta hanyar amfani da wata da rana sai aka ƙirƙiro kwanan wata da kuma agogo. To amma shehun ya ce min duk wannan ba gaskiya ba ne. Wani abu ne kawai da mutane suka ƙirƙiro saboda dai kansu. Da a ce babu rana da wata, da ba za a samu kalmar lokaci ba. Ya ce duniya a tsaye take cak a guri ɗaya, babu abin da yake canjawa kuma komai yana faruwa ne a daidai wannan lokacin da muke a lokaci ɗaya. Wata da rana su ne suke juyawa suna tafiya, saboda haka kurum sai mutane suka samar da kalmar lokaci saboda su dinga fahimtar yadda rayuwarsu take tafiya. Abdin ya ɗaga gira, tabbas wannan bauɗaɗɗiyar fahimta ce, to amma kuma shi ma fa shehun yana da tasa gaskiyar. Domin kuwa da a ce babu rana da wata, da ba za a samu lissafin ranaku ba. Zai ma yi wahala a iya bambancewa a tantance shin lokacin yana tafiya ko baya tafiya. Na fahimta. Amma mu ɗauka akwai lokaci kuma akwai tafiyar lokaci domin mu yi magana akan fasahar lokaci. Akwai abin da Abdin yake so ya sanar da ita, saboda haka ya ɗauko wannan zance. Akwai fasahar ƙarawa lokaci gudu, akwai ta rage masa gudu, akwai ta tsayar da shi, akwai kuma ta mayar da shi baya. Ni ina da fasahar mayar da lokaci baya. Ita ce fasahar kurkukun lokacin da na saka ki a ciki ta hanyar baƙin ayar ɗin da kika haɗiya. Banda ni, akwai ɗan uwana Yunus a cikin wannan kurkukun. Da can ina tunanin ya daɗe da mutuwa, amma yanzu na gane yana nan da rai, kuma shi ne yake saka ni a cikin masifu da yawa da na shiga a baya a rayuwata. Sannan a halin yanzu akwai yiwuwar Munik ta shigo ciki. Da ke da Munik akwai yiwuwar duk kuna ƙarƙashina. Idan na mutu, dukkanku mutuwa za ku yi. Amma Yunus daban ne. Akwai yiwuwar ko da na mutu, shi ba zai mutu ba, kuma duniya za ta ci gaba da tafiya. Idan hakan ta faru, zai iya sarrafa ruhina ya yi min illa. Juwaira ta ɗan haɗe gira. Duk da bata gama fahimtar abin da Abdin yake faɗa ba.
Amma tana ji a ranta wata buƙata yake nema a gurinta, shi yasa yake lissafo mata wannan bayanai. Duk abin da kwamanda yake buƙata zan yi. To anan za mu dasa wannan karatu na littafin Kurkukun Lokaci, sai biyo ma karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Bisalam.